Ta riga ta tabbata cewa Pi2 abu ne na damfarar mutane da ake yi, kuma ba za mu shiru ba, dole mu fito mu jawo hankalin shugabanninmu. So jama'a, assalamu alaikum. Wannan sako ne zuwa ga mai girma gwamnan jihar Kano, Allah ya kara maka lafiya da nisan kwana. Sannan na biyu kuma sako ne zuwa ga shugaban 'yan sanda na jihar Kano, Allah ya taimake ka dan girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan sako ne wannan zuwa ga shugaban EFCC na jihar Kano. A gaskiya akwai wasu mutane da suka kawo wani abu mai suna Pi2U. Mutane sun kawo korafi ta ko'ina, an karɓi kuɗin su, an nuna musu dala, an ce za su cire kuɗi dala, ƙarshe kuma abin baya ciruwa. Wannan dalar baka isa ka cire ba, sai dai ka kalle ta kawai. So mutane suna nan suna ta korafi. To tun abin kai ya zo yawa, domin yanzu an rikita matan aure, suna nan ana ci ana zuga matan aure su ciro kayan ɗakin su su saida su miƙa musu kuɗin. So gaskiya ba gaya muku gaskiya fa, wannan Pi2U sun riga sun gudu. In dai ka riga ka shiga ka ɗauko kuɗinka na zahiri ka miƙa masu, to an riga an gudu da kai, sun riga an gudu da kai. Ka nemi wannan wanda ka ba kuɗi, kuɗinka yana hannun shi. Wannan abin da aka sa kai downloading aka nuna ma aka ce ga dala kanan, wallahi ƙarya ne, ba za ka iya cire wannan dalar ba. Abin da yasa nake wannan bidiyon shine, ni mutane sun san mu muna harkar mining na Pi Network. Pi Network kuma ba kuɗi ake sawa ba, ko sisi ba za ka sa ba, kyauta ne. Kuma wannan abin ba a launching ɗin shi ba, nan gaba zai zama kuɗi. Kuma a yanzu idan ka yi shi kana da shi ma akwai masu siya. To kaga baka sa kuɗi ba, balantana maka ce an gudan ma da kuɗi. Amma wannan abin kwanakin baya an kawo su wani kala nawa haka gudu da kuɗin mutane. Idan ba yanzu wasu suna nan a gidan yari ba, sakamakon an ziga su, an nuna musu za su samu kuɗi, suka je suka ranto kuɗaɗe suka zuba masu yawa fa. Wallahi wallahi yanzu suna gidan yari an kama su. To irin su ne wancan mutanen da suka zo na wannan abin, su ne suka dawo suka canja mai suna, suka zo da wannan abin wai shi Pi2U. So don haka muna dan Allah ku yi mana share ɗin bidiyon nan. Muna kira ga gwamnatin jihar Kano da ma arewacin Najeriya gaba ɗaya. Wannan abin cuta ne, wannan abin cuta ne, kuma mu ba za mu gani mu shiru ba, domin muna da mutane, dole mu kare mutuncin mutanenmu. Yauwa, dole mu gaya mutane gaskiya, domin yanzu idan suka zo suka gudu za a dinga cewa ai su cizo. Mutum nawa ne suke ce mun ai cizo crypto an gudan mun da kuɗi na a crypto. Ba crypto ba ne ba, wannan abin cuta ne, damfara ce. A karɓi kuɗinka na zahiri a haɗa ka da wasu lambobi, kamar fa calculator ne fa, a daddana calculator a nuna ma a ce ga kuɗi, kuɗin za ka iya cire kuɗin cikin calculator, ka ce ba za ka iya cire ba. To haka zalika Pi2 ba zai yiwu ba. Idan kuma zai yiwu, ku zo ku nuna mana ta ina ake cire wannan dalan. Ƙarya ne, ku yi bidiyo mu gani, ku ce gashi mun yi bidiyo an cire kuɗin, an cire sun ciru. Ba za su ciru ba. Don haka an riga an gudu da kai, kai da ka shiga, kai da baka shiga ba kuma kar ka sa kuɗin ka wo. Idan ka sa kuɗin ka za ka yi da ka sani. Wannan abin ina gaya muku har cikin zuciya na ne. Ku kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe, kuma sannan idan ka kalla za ka ji bayani da Ismail yake. Ismail yana Malaysia yana karatu shi ma. Shi ma ya bincike, mun tambaye sun ce ofis ɗin yana Malaysia, babu ofis. Mun tambaye ku shiru ba, sai dai zagi. Mu ba zagi muke so ba, muna son hujjoji, hujja, ba wai ka fito ka ta dura zagi kana cin mutunci ba, kana bambadanci, kana zagi, kana kama sunana kana zagi. Zagi baya kari, ba zagi ake so ba, haƙƙin mutane, haƙƙin mutane, tunda kun sai da imanin ku wa fight you. So dan Allah muna kira shugaban 'yan sanda na jihar Kano a taimaka bayan Allah. Wallahi wallahi an ƙwace musu kuɗi, suna ji suna gani, sun rasa yadda za su yi. A taimaka wa mutane. Wannan party ba alkhairi ba ne ba, ba alkhairi ba ne ba, sai dai a ta nuna maka mahimmancin abin da daɗin abin, zaka samu kuɗi, iso da ki sai da kayan ɗanki zaki samu kuɗi. Wannan hauka ne. Ba a nuna ma illa abu ba, ana nuna ma daɗin abu. So a share ɗin bidiyon nan, kuma ka kalli bidiyon nan tun daga farko har ƙarshe, sannan a share ɗin shi domin bidiyon nan ya je inda muke so. Mu dai ba za mu bari a cuta mutane ba. Duk abin cuta wallahi in muka gani sai mun fito mun yi magana. In kwaɗa ne zaki ku cinye, wallahi sai mun fito mun gaya wa duniya. So muna kira ga gwamnatin jihar Kano a duba wannan abun, a duba dan darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi mutane suna nan sun zuba kuɗin su daga mai miliyan 5 sai miliyan 900,000, ga su nan sun zuba kuɗi da yawa, an masa ƙarya kusan wata da watanni ba labari. To party ba za su gudu ba, amma kai in ka miƙa kuɗin ka riga an gudu da kai. Wancan abin da ake nuna ma shirme ne, photocopy ne, lambobi ne kawai, ba za ka iya cire su ba.
Jiya na fito na yi cikakken bayani akan damfarar 5 yacce take. So like na ji daɗi yanda wasu suka fahimci abun, waɗanda ba shiga ba kenan, waɗanda kuma suke ciki sun ji haushi. So already daman na gaya muku, dole waɗanda suke ciki za su ji haushi, saboda ba ta yanda za a yi su dawo da kuɗinsu ba tare da sun damfari wani ba. Babu ta yanda za a yi su dawo da kuɗinsu ba tare da sun damfari wani ba. Abin da yake sawa nake cewa damfara shine saboda dalolin nan da za ku ga ana nuna muku, wallahi ba daloli ne ba, ba daloli ne ba, saboda baka isa ka withdraw ɗinsu ba ko ta exchanger. Su gaya muku exchanger da ake withdraw ɗinsu, dole sai ka cuci wani Zaka samu wannan kuɗin. Dole sai ka cuci wani zaka samu wannan kuɗin. So like daman tuntuni Dr. Bashir ya fito ya magana, sai da ya tura aka masa research akan abin, ya fito ya ce muku babu wannan company din. So like idan baka yadda da wannan malamin ba, to da wa zaka yadda? Misali, malamin nan dai yana da ilimin boko sosai, yana da ilimi akan wannan blockchain technology din. So ban ga kuma abin musawa akan abin nan ba. Na zo na zayyano muku hujjoji. So like na ji daɗi ma yau da na ci karo da wani bidiyo ɗin wani, is it CEO, wane ne mai magana da yawun bakin yan 5T. So like, na ga bidiyon sa. So da na ga bidiyon sa, na saurari bidiyon har ƙarshe, kwata kwata ban ji wata karewa da ya ba, ban ji wata hujja da ya bayar ba. Wallahi kawai kama kama yake. Za ku iya zuwa ku ji bidiyon sa, bai wani kare wata hujja ba, kawai kama kama yake. Je an ɗinka masa wata tuta Malaysia ya sa a baya, ya ɗauko wani kofi yana nuna mutane kofin 5T. Ba kofi zaka nuna musu ba, hujja zaka nuna musu, hujja za ka nuna musu. Wannan bidiyon na waɗanda ba su shiga bane ba, na waɗanda suke ciki daman dole bayansa za su bi, saboda no way su dawo da kuɗi, no way su samu kuɗi ma ba tare da an cuci wani ba. An nuna masa kamar daloli yake samu, alhalin ƙarya ne. Shine na ce muku, idan har dalolin gaske ne, su faɗi exchange da ake withdraw da ita. Bybit ne, Binance ne, wacce ce ake withdraw da ita? Saboda haka wannan kuɗin da yake ciki wallahi ba kuɗi bane ba. Akwai wata mata, like ta ban tausayi, da ta mun magana ta WhatsApp, ta ce 900,000 ta biya. So like sai na ce mata, ai ko 100,000 ya dawo miki da ita, like ki rage zafi. Wallahi tallahi gode wa Allah, ke ce da godiya. Wannan 100,000n ta fi tilin dalolin nan da za su na taruwa, don biki isa ki cire kuɗin nan ba ba tare da kin cuci wani ba. Wannan abun direct haramun ne. Kowane malami idan ya ji bayanin nan, kawai haramun ne wannan, ba ma sai an tsaya ba ana ma wani bincike ba. Sai isa tun jiya, tun jiya na ce musu su faɗi inda location ɗin yake. Babu wani location da za su faɗa muku anan. Wallahi sai na je wajen, na muku bidiyo, an yi interview da mutanen wajen. Babu wani hanya ne da za su ƙara wani cuta ne, saboda idan za ka nemi kuɗi, ba dole sai ka cuci wani ba. Ka gaya mai gaskiya, ka ce masa, "Malam, babu wannan company din." Saboda like wasu sai su ɗauka wai 5 guduwa za a yi. 5 tun a wannan kuɗin da ka ba wanda ya maka activation, ana aka gudu da kuɗinka. Wallahi tallahi ana aka gudu da kuɗinka. To saboda like ba kamfani ka ba kuɗi ba, ba depositing kai ba, wannan mutumin da ke maka activation shine mugun. Wallahi shine mugun, ya karɓe kuɗinka, ya like ya nuna maka wasu lambobi, ya ce abin zai na karuwa, za na baka daloli kaza. Wallahi ƙarya ne, ƙarya ne. Ni yanzu shi CEO din kawai ya sa time yau ko gobe mu zo mu live da shi a idan kuna gani, mu tattauna akan abu. Wallahi bai isa ba, wallahi bai isa ba ya kare ko hujja daya, bai isa ba. Zai ji kunya ne, zai ji kunya ne kwata kwata, saboda ya san cewa ya cuci mutane. Kuma misali yanzu an tafka asara, ai ba guduwa za a yi ba, ba kamfani ka ba kuɗi ba, barantana a gudu. Su ina ruwan wannan application din 52? Zai ta yi ne nambobin, zai ta yi ne nambobin, ba zai tsaya ba. Ba su ne za su gudu ba. Ka ba kamfani ne kuɗi da za su gudu? Ba kamfani ka ba kuɗi ba, ba kamfani ka ba kuɗi ba. Wannan mai maka activation din shi ka ba wa asalin kuɗin ka, ya zo ya ma ƙarya, ya ce waɗannan daloli ne. Wallahi ba daloli ne ba. Akwai ma wani guy yake cewa wai su Exness, Bybit su menene, wai duk babu su. Kawai na masa dariya, na masa dariya kawai. So like idan zaka kare abu, ka yi da hujja cikakkiya. Misali shi Cizo da ka zo kana magana akan shi, ba ruwan Cizo. Shi Cizo ya turo sako ne, duk da cewa like Cizo wani sa'in yana dan yin comedy haka, sai sa wasu ba sa yarda da shi, amma yana kawo misali abu wanda gaskiya ne, sai wasu su karyata shi haka. So wallahi wannan abin da nake gaya muku ƙarya ce. Za su ce muku ai ba za a gudu ba. Daman ba za a gudu ba, ba za a gudu ba. A inda aka gudan maka da kuɗi shine wannan cash ɗin da ka ba wannan asalin kuɗin ya nuna maka lambobin nan. Kai CEO ɗinku na 52 ɗin, kawai ka ware minti 15. Ban taɓa wa live ba a TikTok. Ka ware minti 15 mai live da kai, wallahi sai ka ji kunya, wallahi sai ka ji kunya, don cutar ta ƙare yanzu. Like daga ai wannan cutar sai a zo a ƙara goge muku hadda. Kwanaki aka gudan muku da kuɗaɗe, yanzu aka zo aka canja idea din, aka ce ai ba kamfani za ku na ba wa kuɗi ba, ba ruwanka da ba wa kamfani kuɗi. Su daman baka ba wa kamfani kuɗi ba, ta yaya kamfani zai gudan maka da kuɗi? Ai iska ce, ba zai iya guduwa da iskan nan ba. Empty ne. Da a ce irin su MTFE ne ko su MMM, so shine ake gudu. Da yawa mutane sun san mene MMM. Ka je kai research akan abin nan. Da yawa, sama da mutane miliyan 10 aka gudarwa da kuɗi. So duk wani abu wanda za ka shiga a yanzu, idea ne kala-kala na cutar mutane, idea ne kala-kala na cutar mutane. Idan har abu bai wuce crypto trading ba ko forex trading, su wannan abin ka fara bincike sosai akan shi kafin ka yi shi, don wallahi wallahi za ka cuci kanka ne.
Za ka yi asara ne sosai. Su waɗanda suka bada 900,000, dubu kaza, duk na ga message ɗinsu a WhatsApp. Wallahi ni sun ban tausayi, saboda ko 1,000 aka dawo da mutum ya rage asara, shine zai ji daɗi. Wannan 1,000 tashi ta fi dala, ta fi dalolin ciki. Wannan 1,000 tashi, dan ko zai mutu, na faɗa muku, ko zai mutu ba zai taɓa iya cira ba, wallahi ba zai cira ba. Ku waɗanda ba ku shiga ba, ku tsaya, kar ku shiga, kar ku shiga. Ni na gaya muku cewa idan har ba ku shiga ba, na rantsi da Allah sai kun mun godiya, sai kun mun godiya. Kar ku shiga, ku ƙyale su. Za su dinka turo muku wani screenshot na profit, like sun sai mota, sun sai mai, sun cuci mutane, sun sai mota da kuɗin wanda kuka bashi. Wannan abin kawai wai robot yana muku trading da me, ko a forex trading da aka ce maka robot, kawai abin like ƙarya ne kawai. Kun gane? Ƙarya ne kawai. So shine yanda abubuwan suke. Idan har za ku shiga abu, ku tsaya ku yi tunani sosai. Ni na ƙara faɗa, kawai minti 15 ya saka CCO ɗin, ya saka ni live da shi, ni da shi. Ko mutane waɗanda ba ku shiga ba da waɗanda suke ciki, ni na gaya muku, waɗanda suke ciki shine za su fi bayansa, waɗanda ba su shiga ba kuma za su ƙara jin daɗi saboda ku shiga ba. Wallahi na muku wannan alƙawarin, idan har kuka ƙyale su su ci gaba, kwandala ɗaya ba a isa ta fita ba, kwandala ɗaya ba a isa ta fita a cikin wannan kuɗaɗen ba. Fake ne, fake ne, ina ƙara gaya muku, ba kuɗin gaske ne ba. Na bashi daga yau, yau nawa ga wata? Alhamis ne, yau zuwa Friday ya zo ya saka time yi live da shi. Shi zai saka time, ya mun DM a account ɗin nan nawa, ya saka time ku zo a yi live tsakanin ni da su, a ga wane ne mai gaskiya. Su gaya mun inda location ɗin yake, ni kuma za mu je wajen, ko a ina yake a nan garin, ko a ina yake a nan garin, su gaya mana inda yake, za mu je, za ku san gaskiyar al'amarin da nake gaya muku. Ko 52 zai iya shekara 100 ma, ba guduwa za a yi ba. An gudu da kuɗin tun a lokacin nan. Zai iya shekara 100 saboda ba kuɗi ne ba, ba za a iya guduwa da shi ba. Ba kuɗi ne ba yake wannan motsin, duk ba kuɗi ne ba. Numbers ɗin nan ba kuɗi ne ba. Na muku cikakken bayani akan yadda abun yake. Ba kuɗi bane ba. Ai ba za a gudu da wannan tarkacen ba, ba za a taɓa guduwa da wannan tarkacen ba. Kai CEO, ka zo ka kafe wata kyamara, kana cewa menene da me, wai kai bacci kake ji, bacci kake ji. An tambaye ka abu kana cewa bacci kake ji, ba za ka bada hujja ba. Ka je kana wai magana cizo cizo, ba cizo za ka yi magana ba. Like ni za ka kira, ni za ka kira baje aikin yanda abun yake, ni za ka kira. Ba wani zancen hasada. Idan za ka nemi kuɗi, ba sai ka cuci mutum ba. Ka gaya mai gaskiya, waɗannan dalolin fake ne ba, ba dalolin gaske ne ba. Idan da gaske ne, a yi withdraw ɗinsu. Wallahi ka gode wa Allah ba anan kake ba, dan wallahi sai an kama ka. Dole sai ka nuna ta yanda kuɗi yake shiga yake fita, dole ne sai an kama ka. Ai ba kai tsaye suke abu ba a nan. Wallahi illegal ne irin abun nan a ƙasashe da yawa ma. Na ma laifi ku ce a 5 din daga irin North Korea take, an san nan za a sha wahala kafin a ga ɗan Najeriya, amma ƙwace wai tana nan.